بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To kamar yadda aka sani, masu kallonmu da sauraronmu, muna bayani ne akan abin da ya shafi harka ta tattalin arziki a musulunci. Mun riga mun sani Allah subhanahu wata'ala ya fifita wasu akan wasu ta hanyar samu, kamar yadda muka bambanta ta tsawo da gajarta da kauri da siririnta da launi daban-daban na jiki. To haka Allah subhanahu wata'ala ya bambanta samun mu. Saboda haka wanda Allah ya bashi da yawa, idan ya yi amfani da harka ta tattalin arzikin musulunci, zai taimaki kansa, zai taimaki waɗanda ba su da shi. Wanda ba shi da shi, idan ya bi harka ta tattalin arzikin musulunci, zai haɗa kai da wanda Allah ya bashi wadata, za su amfani junansu. A musulunci babu ganin ƙyashi, wato babu hasada. Kar ka yi wa mai dukiya hasada kana jin haushinsa. Kai kuma da Allah ya baka dukiya, karkare na wanda Allah bai bashi ba. Kowanne daga cikinsu yana taimakon ɗan uwansa. Saboda haka musulunci ya amince da cewa idan ka zo kana da buƙata ta kuɗi ce ko abinci ko tufafi ko wani abu dai na rayuwa, to musulunci ya yadda ka nemi rance a gun wanda Allah ya baiwa. Misali, idan ina da abinci buhu kaza, misali kamar masara ko shinkafa, ina da buhu 5, to wani kuma yana da buƙatar zai ci abinci amma ba shi da shi, zai iya zuwa wurina ya ce in ranta masa buhu 1, sai kaka, wato lokacin da ake girbi ya yi, in ya girbe shinkafarsa zai mayar min da buhuna 1. To musulunci ya yarda da wannan. Idan ka karɓa, an taimake ka. Idan ka bayar, kai mai bayarwa ka yi taimako. To anan musulunci bai yarda ka ba da rancen buhun shinkafa ɗaya, in an tashi dawo maka da shi a yi maka ƙari, ko a baka wato buhu 1 da rabi ko buhu 1 da kwano 10 ko kaza, a yi maka ƙari a kai ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Wannan ma riba ne daga cikin nau'o'in riba da musulunci ya haramta. To idan mutum ya zo neman bashi, sai mai ba da bashin ya ce gaskiya shi yanzu idan kana so in baka bashi ko na kuɗi, sai dai ka bani takardar gidanka in riƙe a matsayin jingina, ko kuma ka kawo min motarka in riƙe a matsayin jingina, ko kuma ka kawo min kekenka in riƙe a matsayin jingina, sai in baka wannan kuɗi da kake buƙata. Idan ka dawo min da kuɗi na, to sai in ɗauki kayanka in mayar maka. To wannan shi ake cewa jingina a musulunci, kuma musulunci ya yarda da haka ɗin. Don me? Don shi wanda aka karɓi dukiyarsa ya ji a jikinsa cewa za a biya shi. Don me? Don yana riƙe da wata kadara ta wannan da ya karɓi kuɗinsa. Musulunci ya halatta yin wannan. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Idan za ku karɓi bashi, sai ya zamanto kuna tafiya ne akan hanya, ba ku sami mai rubutawa ba, to ku yi jingina a bar karɓa. Ba ni rigarka in riƙe, idan ka kawo min kuɗi na, na baka rigarka. To musulunci ya halatta yin jingina a tafiya, kamar yadda aya ta zo a nan, ya halatta yin jingina a zaman gida, kamar yadda tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna, da kuma abin da ya aikata da abin da sahabbansa suka aikata sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda muka faɗa, idan mutum ya karɓi jingina, to ta yiwu abin da aka karɓa jingina ɗin ya zama abu ne mai rai. Misali, Kana neman kuɗi 1,000 ko 10,000, sai in ce kawo min dokinka in riƙe, don na san kana da doki. In ka biya ni kuɗi na in baka dokinka. Ko kuma ba ni saniyarka in riƙe, don na san kana da saniya. Idan ka dawo min da kuɗi na sai in mayar maka da saniyarka. Musulunci ya yarda da wannan. Waɗannan dabbobi da ake ciyar da su, to idan mutum ya karɓa, to za a riƙa ciyar da su fa, ba za a ba su su mutu ba. Wa zai ciyar da su? Wanda ya karɓi jingina ɗin. To shi kuma me zai yi na amfana da su? Aka ce idan dabbar da ake hawa ka jingina, to kana ba ta abinci, za ka iya riƙa hawa hawa yadda shari'a ta ce, ba kuma ka cutar da dabbar ba don ka san ba taka bace, ba yadda da wannan ba. Amma an yadda ka hau irin yadda ake hawa. Idan ka jingini saniya, za ka iya shan nonon saniyar. Saboda me? Saboda kana ciyar da ita. Amma idan abin da ka jingina ba abu ne da yake bukatan abinci ba, za ka ajiye shi ne kawai sai lokacin da mai jingina, wanda ya kawo maka jingina ya kawo maka kuɗin da ka bashi bashi, sai ka ɗauki kayansa ka bashi. Sa'an nan idan da mutum zai yiwu ya jinginar da gidansa, musulunci ya amince idan ya jinginar da gidansa, in gidan da yake ciki ne ya jinginar, sai a yi ɗayan biyu: ko dai ya kawo takardar gidan ya ba wa wanda ya jingina, ko kuma ya fita daga gidan a sa wasu masu haya. Kuma ko da ya zauna a ciki ɗin, inda ya jinginar da gidan ya ba da takardar kuma yana ciki, to kuɗin haya zai riƙa biya. To kuɗin hayar nawaye? Idan mutum ya jingini gida, aka karɓi gidan aka sa 'yan haya, za a ci gaba da karɓar kuɗin haya ana ajiyewa. Lokacin da wancan mai gida da ya karɓi kuɗi ya jinginar da gidansa, idan ya dawo da kuɗin da ya karɓa, sai a haɗa da gidansa da kuɗin hayar da aka tara, sai a bashi gaba ɗaya. Musulunci bai ce a rage komai ba. To shin idan haka ne, menene amfani ga wanda ya jingini gidan? Amfani a wurinsa a shari'ar musulunci shine ya yi taimako. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya warware wa ɗan uwansa damuwa, to shi ma Allah zai warware masa damuwarsa ranar tashi alkiyama. Saboda haka wanda ya matsu ya nemi bashi bai samu ba, ƙarshe ya jingina da gidansa, kai da ka jingina ka tara kuɗin haya, da ya kawo maka kuɗi ka haɗa da gidansa da kuɗin hayar da ka tara ka mayar masa, to ka taimake shi kuma ka samu lada kuma ka warware masa damuwarsa. To wannan shine abin da musulunci ya ce a kan wannan. Saboda haka a lura da kyau, ba a jinginar mota a yi ta hawa. Don aka ajiye mota ba za a ce ta lalace ba, ba kaman dabbobi ne ba dole a ba su abinci ba. Karka jingini riga kai ta sawa, ba kamar yadda ake faɗa a jahiliya ba, wa in ka jingini rigar mutum kai ta sawa, kai ta sawa, kai ta sawa, ko ta mutu, wai in ya kawo maka kuɗinka sai ka ɗauki tsimman ka bashi. Wannan musulunci bai yadda da wannan ba, ajiyewa ake yi. Sa'an nan ta yiwu mutum ya jingini saniya, sai yana riƙe da ita yana shan nono, sai saniya ta sake haihuwa. To da saniyar da ɗanta ta haifa bayan an jinginar da ita duk na mai saniyan ne. Lokacin da ya kawo kuɗi sai ka ɗauki saniyarsa da ɗanta ka bashi. Ba za ka ce ai tunda na riƙe kuma a gona ta haihu ai shikenan ɗan saniyar nawa ne. A ba naka ba ne, na mai saniya ne. Haka ta yiwu mutum ya jingini dabino, wato bishiyar dabino. To in an jingini bishiyar dabino, kafin a biya sai dabino ya fito da ɗan wani ƙaramin dabino a jiki, kamar yadda dabino yake yi, guda ɗaya zai iya wani ƙarami ya fito a jikinsa. To da wannan babban dabino da aka jingina da wannan ƙarami da ya fito a jikinsa bayan an jingina, duk na mai wannan dabino ne. Shi dai wanda ya jingina ba abin da zai amfana da shi na jinginarsa, sai dai idan ana baiwa abin abinci ya hau kamar abin da ake hawa, ko kuma ana baiwa abin abinci ya tatsi nonansa kamar da aka ce zai iya tatsar nonon saniya. To wannan shine bayani akan abin da ya shafi a harka ta jingina a musulunci. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce lahu ghunumuhu wa alaihi ghurumuhu. Wato idan mutum ya jingine abu sai abin ya farar da riba na mai kaya ne, ko kuma ka jingina sai abin ya samu matsala. Misali, an baka jinginar doki sai doki ya mutu, ba kuma kai ne ka jawo mutuwarsa ba. Duk abin da ake yi wa doki kana yi masa, sai doki ya mutu. To shi wanda ya baka jingina ba zai ce sai ka biya ni doki na ba. Don me? Don lokacin da ka bashi jinginar doki sai da ka amince da shi cewa ba zai cuce ka ba, shi yasa ka bashi. Saboda haka shari'a ta ce asara ta ka ce, kamar yadda in aka samu ƙari ka jingina da saniya sai ta haihu, to ai da saniyar da ɗanta duk naka ne. To haka kuma in saniyar mutuwa ta yi, asara ta ka ce kai mai ba da jingina, ba za ka ce sai ya biya ka ba. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi a wannan wuri, wallahu ta'ala a'lam. To bayan wannan akwai hanya mai kyau a musulunci ta hanyar samu, shine hanyar noma da kiwo. Musulunci ya halatta noma domin me? Don harka ce ta samu abinci, kuma wannan duniya gida ne na aiki, wanda in an yi aiki ne ake samun damar a samu abinci. In an ci abinci an sha abin sha ake samun dama a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar da Allah ya ce a bauta masa ɗin. To musulunci ya halatta yin noma. To mutum zai iya yin noma da a gonarsa, kuma zai iya karɓar hayar gona a gun wanda yake da ita, shi kuma ba shi da ita, ya karɓi haya. Ka ban gonarka in noma bana, zan baka kuɗi kaza. Ko kuma ni ba ni da gona, kai na ga kana da gonaki da yawa, bari in karɓi ɗaya daga cikin gonakinka in noma, idan na samu amfanin gona zan baka, za mu raba kaza. Ma'ana ko sulusi, wato 1/3, ko mu raba nusufi nusufi, wato daidai da daidai, ko kuma yadda kuka yi duka kuka yarjejeniya. Abinda ba za ka ce ba, ba za ka ce ba ni gonarka in noma, kuma idan na noma zan baka buhu 10 ko zan baka buhu 2 ko 1, bai halarta ba. Don me? Ba ka da tabbas ɗin cewa za ka samu buhu 2 ko kaza. Amma cewa wato percentage, zan baka kaza a cikin kaza, to kaza a cikin kaza ya halatta. In an ce rabi, za mu raba rabi rabi. Kaga in ka samu buhu 10, buhu 5 ne. In ka samu buhu 2, ɗaya za ka bashi. In ka samu buhu 1, rabin buhu za ka bashi. Saboda haka a nan shari'a ta yarda da wannan. Amma ka ƙayyade kaiwa buhu kaza za ka bashi, to wannan bai yi ba. Muna fata an fahimci wannan karatu da kyau. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.